Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 94. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alinsa sabansa da wani suka bishi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 94, yayin da littafin da ya gabata, littafi na 93, mun dakata ne daidai inda sai ka jawo mana yawon zuwa asibiti ko? Wallahi ni dai babu ruwana idan ma kai sanadiyar rasa ma abin da ke cikinta. Wata iriyar kunya ce ta kama sa ɗin kamar ma ƙasa ta tsage kawai ta shige ciki. Yake murmushi ya ce, shikenan Ammi, tunda kin hana ta, amma fa ba abin da kike tunani ba ne. Ya fice daga falon. Ammi da Sa'ad ɗin suka koma cikin falo suka zauna. Nan Ammin take nuna wa Sa'ad ɗin haɗarin abin da suke ƙoƙarin aikatawa. Masu saurare, kamar idan ba na manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Littafin ya samu rubutu ne daga Aisha A. Bagudo, wanda ne Abubakar Sadiq namiji wanda nake karanta muku shi a ƙarƙashin ɗaukar nauyin wata baiwar Allah mai suna Maryam Muktar. Ah. Duk tsawon wunin ranar haka yake, sai wani shashshare saɗin yake yana wani irin ɗaure fuska, wai shi ala dole fushi yake da ita, domin dai a ganin sa ita ma ɗin ba ta son kasancewa da shi, shi yasa ma take baya baya da shi. Ta shiga falo, yana zaune riƙe da remote a hannunsa yana sauya tashoshi da ke cikin receiver. Ya ɗan saci kallonta yana ganin za su haɗa ido, yayi saurin janye idanuwansa, hakan ya yi bala'in ba ta dariya. Sautin dariyarta ne ya tsinkayo a cikin ƙwaƙwalwarsa ya sanya shi ya yi saurin dubanta babu shiri, ya sauke numfashi yana kallonta. Dariyar me kike min? Cikin yanayi na ɗaure fuska yake mata magana, hakan ya ƙara bata dariya, amma sai ta yi saurin sanya hannuwanta ta toshe bakinta. Ya taso daga gurin da yake ya nufo ta tare da riƙo hannunta ya matse da ƙarfi ya ce, me kika gani a jikina kike min dariya? Sa ta ji raɗaɗin matse mata yatsu da yi, ta saki wata iriyar siririyar ƙara mara sauti ta ce, wash Allah, ka yi haƙuri, ba zan kuma ba. Sai kin faɗa min sannan zan ƙyale ki. Faɗa min me kika yi, me kika kalla a jikina kike min dariya? Wayyo Allah Ammi, zai karya min hannu, wayyo ki kawo agaji. Ya sakar mata hannu yana hararta, ta faɗa kan kujera tana riƙe da hannunta. Ni ma zan rama ne ai. Ya ce, haba haba yarinya, ai sai dai kira min. Tashi ki kawo min drinks in sha. Ba zan iya ɗagawa ba. Ya kalle ta yana dariya haɗe da cake. Ke dai wallahi an yi raguwa wallahi. Cikinki ba wani girma yayi ba amma ma sai shegen san jiki. Tashi dan Allah please, je ki ɗauko min, kin ji ko? Ta marerece murya, da gaske Allah da gaske nake, ba zan iya tashi ba, hannuna ciwo yake min. Da gaske yake ko wasa? Ta ɗaga masa kanta ba tare da ta ce masa komai ba. Ai bai san sanda ya taso daga gurin da yake zaune ba, ya durƙuso a gaban kujerar da take kwance, ya rungumo hannuwan nata game da zubba mata matattun idanuwansa. Tashi dan Allah mu je asibiti, kin ji? So ta ware idanuwa tana duban ta ce, ai sun daina ma, sun daina. Ya langwaɓe kai, ban yarda ba, ki tashi mu je kawai. Ta saurin, dama fa tsokana na tsokanan ka na yi. Ki daina min irin wannan tsokanar ta hanyar ma wasa fa da lafiyarki, domin dai kina ɗaga min hankali. Kin ko san irin son da nake miki kuwa a cikin zuciyata? Da ina da halin ko da naƙuda ne ma ba zan bari ya sauka kanki ba. I love you so much, heart. Ita ma ta mayar masa da martani, me too. Tana faɗar hakan ta yunƙura ta tashi ta nufi kicin ɗin. Ya bi bayanta da kallo, shi kuma a kowane lokaci yakan tambayi kansa wai wani irin so ne yake ma yarinyar nan. Cikin wannan lokacin zanga-zanga aka fara masa a cikin zuciyarsa a game da santa. Wato kenan ni ban san ma wane ne ba ke wannan aikin. Ya mai da hankali akan sabon ginin gidansa da ke sun shiga estate ɗin, domin dai yana buƙatar su ci gaba ne da rayuwa da sanyin idanuwansa tun da taƙi na Green Hill. Ɓangaren Zee kuwa, tana barin gida wurin bokanta na kan dutse ta nufa, inda ta isa tsirara haihuwar uwarta, a guje ta yi samansa, yana ganin ta ya haukace da wata iriyar mahaukaciyar dariya da ya sa ma gaba ɗaya ilahirin gurin amsawa. Ha, la'ananniya, ga ƙarshen irin ku nan marasa imani irin ku. Ya tashi daga zaunen da yake ya kamo hannuwanta zuwa bayan dutse inda yake ajiye mahaukata irinta domin dai haɗawa manyan attajirai asirin neman duniya. Akwai musamman manyan 'yan siyasa da ƙusoshin gwamnati da manyan attajiran da yake musu aiki. Wani aikin kuma dole ne ma yana buƙatar mahaukata irin su Zee da za su dinga saduwa da su domin dai neman duniyarsu. Wasu ma daga cikinsu ma ba mahaukatan.
Ba a san suke haukacewan ba ake yin su, samu ɗaki ɗaya a cikin gidansu su ajiye su kawai dai. Wasu ma daga cikinsu ma ba su mahaukatan ake yi, su samu ɗaki ɗaya a cikin gidansu su ajiye su, su rinƙa luwaɗi da su ko saduwa da su da ita. Ya danganta da yanayin tsarin da bokan yake yabawa da kuma ba da aikinsa ba mutum. Mahaukatan nan a gurin sun fi ma guda 200, kowacce ma na yawo tsirara haihuwar iyayensu a wannan wurin. Yayin da har wannan lokacin Akil na tsare a wurin ma'aikata, ya rame sosai, duk zuwan da ƴan uwansa ma suke akan lamarin ba a ba da belinsa ba. Sai ma da Mustin ya zo ya ce kotu za su, amma AK ya hana shi, ya ce kar a bar shi kawai ya ji ma da cutar jikinsa. Akan wani dalili ne ma za su je su yi shari'a da shi bayan ma ga ƙatuwar mai laifi can ta bi duniya, ita ma na yafe mata darajar Allah. Akil ya fito daga gidan yari, sai dai fa ya fito ne da burin sai shi ma ya yaɗa wa matan duniya cutar jikinsa. A cewarsa ba zai mutu shi kaɗai ba. Sannan ma da ba neman ta yayi ba, yanzu zai nemi mata da tushe, tunda dai shi dama baya neman mata, ita ce ta ɓata shi. Sati 2 da fitowarsa ya soma neman mata. Idan ya kwanta da mace, bayan ya yi release sai ya ƙi tashi a jikinta har sai ya ɗauki lokaci sannan ya tashi. Wanda wannan kwanciyar ke ba wa cututtuka da yawa damar shiga jikin ɗan adam. Haka ya dinga wa yaran mutane da manya-manyan mata yana kwana da su, wasu ya biya su, wasu kuma ya hana. Idan kika yi magana ya fita miki da tsiraicin ya nuna miki, dole ki yi shiru. A wata rana Asabar ya fito daga gidansu da niyyar ya je ya sha sigari, daga nan ya wuce yawon iskanci. Ya ƙarasa wata majalisa da ke gaba da gidansu kaɗan ya ce a bashi sigari, sai mai sigarin ya miƙo masa kwalin London. Ya amsa, ya zari guda ɗaya ya kunna, ya soma zuƙa yana busar da hayaƙi. Suka ji sautin harbe-harbe, ashe police ne suka biyo ɓarayi. Kowa ya soma gudun ceton rai, shi ma garin gudu bisa tsautsayi wani police ya harbe shi, ya same shi a gefen ciki. Take kuwa ko shura ma bai bai a gurin, ya ce ga garin ku nan. Haka aka tattara gawarsa dai bayan police ɗin sun bi ɓarayin aka yi gida da shi. Washe gari wuraren ƙarfe 8 aka kai shi makwancinsa, shi ma ya wuce. Mun sallame shi a wannan labari. Zaune yake akan kujerar kushin mai zaman mutum uku, three seater kenan ko? System ɗin shi akan cinyarsa yana operating ɗinta cikin iyawa da ƙwarewa. Sanye yake cikin wasu haɗaɗɗun fararen kaya, riga da wando ne na bacci mai buɗaɗɗen gaba wanda ma ya bayyana halittar ƙirjinsa tare da kwantaccen gashin da ke kwance a ƙirjinsa. Wayarsa ta ɗauki ƙaran sauti, yana jin wayar tana ƙara amma ya yi biris da ita, har ma wayar ta gaji da ringing ta katse, bai ma yunƙurin ɗaukar kiran ba. Aka sake kiran wayar a karo na biyar kenan, ya ja dogon tsaki yana mai furzar da iska ta bakinsa, sannan ya ɗauki wayar yana duba screen ɗin wayar. Sunan wanda ya gani ne yana yawo a screen ɗin wayar ne ya sanya shi sake jan tsaki a karo na biyu, sannan ya ɗauki waya. Ha? Ya aka yi ne Malik? Kana kiran mutane a daidai wannan lokaci saboda baka san ma darajar iyali ba ko? Eh, ka ga ɗan iska. Malik ya yi murmushi sannan ya ce, yi haƙuri masu iyali. Mu ma dai insha Allah muna kan hanya fa da kake ƙoƙarin raina min hankali. Dama na kira ka ne na gaya maka zancen rasuwan Akil. Amma ban san cewar ma na wuce limit ba. Aikin banza kawai malam. Ai ba za ka ma san ka wuce ƙa'ida ba, tunda dai har ma yanzu ma kana nan kana yawon mata zubar a titi ko? Kowa ya hankali da natsuwa da ya ajiye iyali, amma kai har yau ma shashanci ka sanya a gaba. Sannan dan zaka gaya min ma rasuwar wannan tantirin shine ma kake min irin wannan kiran? To, kana ji na ko? To be your first and last. Da zaka sake min irin wannan kiran a daidai wannan lokaci, ka ji ko? For God's sake. Ma ina ruwana ma da mutuwar Akil. A irin wannan mutuwar wulakancin da ya shine ma daidai da mai rayuwa irin nashi, bari in faɗa maka. Ai da yake magana cikin zafin rai ya sa Malik ya fuskanci kamar ma ya san da zancen rasuwar, amma saboda wulakancin da ya masa a yanzu ya sa ya yi deciding kawai ya ƙara masa wani haushi, don ma haka ya ce, "Okay, da alamu ma fa ka gaji da zancen rasuwar ma yanzu, ka gaji ma da zancen rasuwar yanzu. Yanzu zuwa yaushe ma to za mu je gaisuwa kenan?" Yake shiru kawai dai na tunani. Gabaki ɗaya rasa amsar ma da zai bashi wacce ma za ta yi daidai da tambayar da ya masa. Jin shirun ya yi yawa ne ya sa Malik sake cewa, "Ko za mu je gobe?" Malik, yake kira sunansa a harzuƙe. Malik ya amsa da, "Ina jin ka," yana kuma ƙunshe dariya. Dan ya san zuwa wannan lokacin ya gama kaisa ƙarshe. Yake sake kiran sunansa har sau uku sannan ya ce, "Me damuwarka da ni, Malik?"
Da har ma zaka nemi shiga rayuwata akan rasuwar Akil? Idan fa ka matsa min da yawa fa zan iya cewa fa zan ci kutumar ubanka. Yana gama faɗar haka ya katse kiran yana kiran Musti. Musti na ɗauka ya shi da bala'i kamar shi ne mamale, har da cewa wallahi ka gaya wancan jakin abokin naka idan ma ya kuma kirana akan zancen Akil zan sa a ɗaure min shi banza. Banda haƙuri babu ma abin da Musti ke bashi. Da ƙyar da ya samu ya shawo kansa ya haƙura. Sar wacce ma ta daɗe da shiga cikin falo da tutsetsen cikinta da ya soma girma ta tsaya a bakin ƙofa tun da suka soma wayarsa tana duban sa a hankali kamar ma an ce yago tun ya waigo inda take tsaye, idanuwansa suka sauka a kanta, ta tsuguna tsare shi da fararen idanuwanta tana kallon sa. Ganin ta ya sa gaba ɗaya nemi ɓacin ran nasa ya rasa. Ajiye system ɗinsa ya yi akan kujera, ya miƙe tsaye nufi gurin ta, ya tsuguno a gabanta tare da riƙo tafukan hannayenta yana murza 'yan yatsun hannun nata. A hankali muryarsa a kasalance ce, "Love you, baby na." Ya faɗi haka ne yana mai shafa cikinta yana jin tsantsar farin ciki. Ya baby na yake? Mm? Ta ƙirƙiro murmushi na dole tare da yi masa fari da idanuwa. Take ta jiya ya tamkar ya sume a gurin, ya miƙe tsaye yana duban ta. Ita ɗin ma shi take kallo. A hankali ta kai ɗan yatsanta tana shafa labbansa. Kusan mintuna 10 tana shafa lips ɗinsa ba tare da ta ce masa komai ba. Duk da magana take son yi masa akan wayar da ta ji ya gama a yanzu, amma tana jin tsoron abin da zai mata. Ta rasa wani irin hali, wani iri ne halin mutum ne, wani iri ne halin Abdul. Abdul ɗinta wani irin hali ne da shi. Ya fiye zafin zuciya da saurin fushi akan komai. Kwanakin baya ma ta ji ya furta ya yafe wa Akil abin da ya masa. A tunaninta ma mutuwarsa a yanzu zai ji babu daɗi a ransa. Matsawar ma yafiyar da ya masa da gaske ne, ya kamata fa a ce ya je gaisuwar mutuwarsa fa. A hankali ta sanya wa jikinta jarumta tare da ƙarfin halin soma magana ta hanyar somawa da kiran sunansa. Abdul. Rungumo ta tsamye a jikinsa a madadin ma ya amsa mata da na'am. Da hankalinka da tunaninka kana musulmi ka rinjayi biye wa sharrin zuciya da na shaiɗan? Haba haba mijina, ka daina wannan aƙidar ɗaukar zafi irin haka. Abin da ya riga da ya wuce fa a bar shi ya wuce. Ba fa za ka taɓa kankarewa faruwan hakan ba a cikin ƙaddararka. Ya Abdul ya yi saurin ɗagowa tare da waigowa bayansa ya ga koma Iman ce ta kira shi da hakan. Sai dai ba bai ga kowa ba, hakan ya tabbatar masa da ita ɗin ce ta kira shi da hakan. Ya Abdul, me matsayina a gurinka? Yake rausayar da kansa sannan ya so magana a hankali. Ba zan iya misalta matsayinki ba a gurina, sai dai fa na san kin zarta komai a zuciyata. Ke ce komai na, ke ce duniyar Abdulkabir, ke ce rayuwarsa, rayuwar da babu ke a cikinta is nothing. Kin taka wata matsayi iri-iri a cikin zuciyata har ma ban san abin da zan ce ba. Kai, ban san adadin matsayin da kika taka ba. To ina son dan Allah, dan girman matsayina gare ka, ka yi haƙuri komai ya wuce a cikin zuciyarka. Ka shirya ku je ta'aziyar Akil, idan ma ka yi hakan zan ji daɗi sosai. AK murmushi yana duban ta ita da cikin jikinta. An gama uwar gidana, a duniya da lahira zan yi yadda kika ce. Allah ya ji kan musulmi gabaki ɗaya, ya sa idan mata mu mutuwar ta zo mu cika da kyau da imani. Amin, na gode sosai mijina, Allah ya bar ni da kai muddin ma rai. Muddin rai. Ya ce amin tare da kissing ɗin cikin jikinta. Hannunsa ta riƙo zuwa bedroom ɗinsa ta jashi suka lula wata duniyar mai cike da garɗi da sigarin daɗi. Ni dai ban gane me suke faɗa ba a wannan Hausar tasu, ina ga sai dai mutanen Kanawa za su fahimta tunda su ake kai ma rubutu kalmar Hausa su rubuta a tarihin Hausa. Rungume rungume eh eh a jikinsa tana sarrafa shi ta yadda ma zai ji daɗi sosai. A zuciyarsa yana mai ƙara sakankancewa Saɗin ta daban ce a cikin tarin mata. Sadi ta ce kalar macen da ta dace da shi. Ya sake sakin sassanyen ajiyar zuciya ya kai hannuwansa yana shafa tsakiyar bayanta. Washe gari sa na tashi daga bacci, brush kaɗai ta samu ta yi ta nufi kicin da tsantsar murnanta ta samu musu abin da za su ci. AK kuma ya nufi bathroom ya yi wanka ya yi sallah, yana gama idar da sallah shi ma ya je kicin ya biyo ta don ma ya taimaka mata, don tunda cikin ta ya tsufa da shi ake yin komai a gidan. Tunda ta hana ma ɗaukar mata mai aiki, a cewar ta wai ba za ta ɗauki mai aiki ba tunda dai yanzu sai nan gaba, saboda lokacin da take buƙatar hutu, amma yanzu kan gaskiya a'a. Tana cikin fere abun nan nata ya ƙaraso ya tsaya a bayan ta ya riƙo hannuwanta da ke riƙe da wuƙa. Ta waiga a hankali tana masa murmushi. No, ka bar shi fa, na kusan gamawa. Ya girgiza kai, aikin me ma nake yi da zan zauna ina kallon ki kina aiki? Ta yi tsadaddan murmushin nan da ke ƙara mata kyawu tare da kai bakinta kan lips ɗinsa.
Ta tsotsa, sannan suka ci gaba da aikin, har ma da ta gama ma sai da ta kammala tebur. Sannan ta nufi bathroom ta yo wanka, ta shirya tsaf cikin ƙananan kaya, riga da wando, dan cikinta baya hana ta sanya duk kayan da ta ga dama. Ta yi kyau sosai fa, sai baza kamshi take. Tana isa dining, AK da ke zaune zaman jiranta ya tsira mata mayatattun idanuwansa yana kallon yadda take tafiya, komai nata a natse take yin sa. San ma ba ta da rawar kai. A hankali ta ja kujera za ta zauna. "No, no, no, kin ma manta ga gurin zaman ki?" Ya mata nuni ma da kan cinyarsa alaman wai nan za ta zauna, ya feeding ɗinta. Ta murmushi ta zauna kan cinyar nasa tana shafa fuskarsa. Sai da suka gama lashe-lashe da tanɗe-tanɗe da lashe-lashe da shafe-shafe, sannan suka fara cin abinci. Tana bashi yana bata har ma suka ƙoshi. AK ya ƙarasa sabon gidan nasa da ke suma da ke gidansa da ke Sunshine ne ko sun shi ne, oho, ban sani ba, estate, har ma sun tare mutane zuwa taya su murna. Mahaifinsa sun zo duba ta lokacin da Umman Sadin ta ganta, zuba wa Su'ad ɗin ido kawai tai tana kallon yadda mata sauya, don tun da ta dawo ba su zo gidan ba sai da Ammi ta matsa musu tukun. A hankali ta dinga kallon irin tukunyar da AK ya kashe wa ɗiyar tata. Su'ad kuwa sai murnar kai ba tukunya ba, dukiyar da AK ikon Allah. A'a, tana ƙoƙarin haɗo musu ababen motsa baki, ko nauyin jikin cikin jikinta ma ba ta ji. AK ya fito ya gaisa da su a daƙile, ya ce shi fa zai fita, don har a lokacin ma bai daina jin haushin su ba. Ko Allah ya sanya alkhairi da suke masa ma bai tsaya amsa ba, yayi gaba abun shi. Shi gaba ɗaya ya rasa ma me yasa ma baya son su, ta ɗan burushin son da yake wa sa Mahbub ɗin ma ya kau a yanzu da ya san ma shine ma asalin uncle ɗinsa, kuma ma uban da ya yi silar zuwan matarsa duniya. Yana fita Umman Sadin ta ce, "Su'ad, ki zauna ki huta, mu fa a ƙoshin mu muke. Mu zo mu ga dama mun zo ne mu gama inda kike don tabbatar da lafiyarki." Su'ad ta yi murmushi, "Haba Umma, me kuma? Me ma na yi? Ai duk ma ya ce na rinƙa motsa jikina sosai." Can ta yi ƙasa da muryarta sosai ta yadda ma babanta ma ba zai ji abin da za ta faɗa ba. "Umma na, Allah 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 nake na haifi cikin jikina na baku ku samu masu ɗebe muku kewa a gida." Umma ta jinjina kai tare da duban inda mahaifiyarta yake, mahaifin nata yake zaune, don shi ma fa burinsa kenan ta haifa masa 'ya'ya. Ba ta sa wa ranta samun kyauta daga gare su ba, saboda ta san yadda AK yake ba zai taɓa yadda da hakan ba. Don haka ma ba za ta wahalar da ranta gurin sanya wa ranta wannan abun ba. Da za su tafi ta je ma kamar kar su tafi su barta, don ta ji daɗin kasancewa tare da iyayen nata sosai. Kwana 2 tsakanin Ammi ta zo ta iske AK yana zaune a falo. Ta yi sallama, yana ganin ta yi saurin tashi ya taro ta, hakan ya yi daidai da shigowar sa ɗin cikin falo. Ta nufi Ammi ta rungumo ta tana murnan ganin ta. "Wayyo Allah Amina, ni fa 'yar gata ce gaba da baya. Shekaran jiya fa su Abba fa da Umma suka zo, yau kuma ga ki Amina. Ammi, ki zauna dan Allah." Ta nufi hanyar kicin da ɗan saurinta. Ammi ta bi ta da kallo, ganin yadda gaba ɗaya ta bala'in kyau tamkar ma a taɓa ta jinin jikinta ya fito. Ga cikin jikinta ya yi mata wata ɗas kamar ma an kife ƙwarya. Ta zama wata abar sha'awa. AK ya gaishe da Ammi, ta amsa cikin sakin fuska. Sa ta karrama Ammi da abun motsa baki, har ma sai da Ammin ta ce a batta haka ya isa. Ba zama ta zo yi ba, ta zo ne ba ta duba su. Ammi bata wani jima ba ta ce za ta wuce, suka rako ta har harabar gidan inda take cewa AK, "Kai ya kamata fa Sa'ad ta dawo gidan haihuwa. Kai ya kamata fa Sa'ad ta dawo gida haihuwa. Hakan saboda haihuwar fari ce, I think cikinta ma ya shiga wata 8 da ɗori ko?" AK na jin haka take kicin kicin da rai, sannan ya ce, "Eh, lissafin ki haka ne, sai dai fa babu ma inda za ta Ammi. Ni fa bana ra'ayin ma zuwa wankan jegon nan da ake wani zuwa, kwata kwata ma baya cikin tsari na." Ran Amin ya soma ɓaci, ta dubi Sa'ad da ke tsaye tana duban su tace, "Ke, kar ki soma yadda ma da wannan tsarin nasa, cutar ki zai yi. Ki haɗa kayanki, wani sati zan zo na tafi da ke." Su'ad ta yi saurin cewa, "To Ammi, ko ma na bi ki ne yanzu mu wuce?" AK watsa mata rara tare da cewa, "Babu fa inda zaki malama da kike wani saurin amsawa. Amin, mu je na sauke ki don Allah. Ni fa yanzu fa abin a tausaya min ne, zaman ta kusa da ni fa shine fa kwanciyar hankali na. Idan kuma fa kin matsa lalle sai ta koma gida fa, sai dai fa mu tattaro mu dawo gidan gaba ɗaya." Da wannan dabara ta samu ya samu ya je ya kai Ammi ya dawo, ya iske Sadin zaune tana ta fa shan fruit ɗinta. Bayan ya zagayo tare da ɗaura kansa a ƙafarta yana goga mata sumar kanshi, "Sannu da zuwa, har ka dawo? Lallai kan. Ina ne haka kuka je? Na kalla kamar baka daɗe ba."
Ya ce, "Yanzu ni ba abin tausayi ba ne ko? Da kike wani ƙoƙarin bari na, 'yar kulawar ma da nake samu ta yi rauni ko? To a bar min ke, kallon ma fuskar ki da nake yi ma ya ishe ni." So ta yi murmushi ta ce, "Abdul kenan, babu haƙuri, amma ai ka san ina iyakar ƙoƙari na akan ka ko? Yanzu me kake so ka faɗa min? Ko goyo ne ma ai zan goya ka, I promise you." Yayi dariya ya ce, "Da wani ƙarfin zaki goya ni to?" "Da ƙarfi na mana." Ya kwashe da wata dariya ya ce, Ai ko ina iya hawa bayan ki ma zaki fara naƙudar dole ne. Ki ji min masifa fa, ina zaman zamana ki je ki ja mana damuwa." Tallan gwaɓe a jikinsa yana wasa da jelar kitson kanta. Lokacin da cikin Saɗin ya cika wata 9, ya yi wani irin girma ne na ban mamaki a ɗan ƙanƙanin lokaci. Kowa ya ganta sai ya yi mata sannu da zama. Da ƙyar take tashi, da ƙyar take tashi, da ƙyar take zama. Shi kansa yake da ya hana ta komawa gidan Ami a takure yake, don ya yi bala'in tausaya mata ganin yadda ta kumbura, don EDD ɗinta ya cika har ma ya ma wuce. Amma haihuwa shiru. Ami ta sake yi wa AK zance, "Abdul, ka kawo yarinyar nan fa ta haihu fa a gida fa, saboda kai da ita duk bakwa da experience akan haihuwa. Kar haihuwar yarinyar ta zo mata cikin dare ku rasa fa yadda za ku yi, don komai zai iya faruwa a zo ana dana sanin zantuttuka." Zantuttukan Amin suka sanyaya masa jiki, gashi ma baya son rasa matarsa, wanda tunaninsa ya sa ya ji hankalinsa ya ɗan tashi matuƙa, don ma haka ya tattara ta yayi gidan Ami da ita. Tunda ta koma gidan Ami kullum yana gidan, safe da yamma da rana, har Ami ta ce ya tattaro kayansa kawai dai ya dawo shi ma. Haba, wani irin jaraba ne da tsohon ciki, ba za a bar yarinya ta huta ba, a dinga nukurkusanta kenan kamar wanda abin nan. Yana jin zantuttukan Ammi kuma ya san sarai abin da take nufi kenan, wancan abin wato yake ko? Amma ya maƙe, tunda dai shi dai ya san ba wani abun yake mata ba da ya wuce ma abun nan kawai abun can. Shi kansa ma tausayi take bashi a halin da take ciki, gabaki ɗaya ma ji yayi ma sha'awarsa ma ta tsaya ma cak. Hakan ya tabbatar masa da ita ɗin yake so, ba wai wani abu nata ba. Inda a ce wani abu nata ne yake, a hakan nan zai dinga abun nan, kuma a yadda abun nan yake haka sai ya dinga abun nan kawai, dinga gyaggyarawa yana abun nan. Ranar wata Alhamis ne Saɗin ta tashi da ciwon naƙuda, kafin na a kai ta hospital har ma ta haihu a gida. Ta haifi 'yan biyunta, mace da namiji, haka ta santalo su santalo santalo. Santalelen yaron ta kamar ubansa sak, tamkar ma yayi kaki ne, da santalelen yarinyar ta kamar sak kamar ta sak. Kuma duk suna cikin ƙoshin lafiya ita da babies. Faɗar murnar gun AK da Ammi da Umman Saɗin har ma da dangi tamkar ma ɓata baki ne. Bakin AK ya ƙi rufuwa saboda tsananin murna da farin ciki. Ranar suna baby suka ci sunan Dadi da Ammi, Baraka da Adam ake kiran namiji, da Farhan mace kuma da Ihsan. Ba ƙaramin kuɗi ɓarnansu aka yi ba a wannan haihuwa da aka masa, don hatta ma ma'aikatansu sai da suka san ma mai gidansu yana cikin farin ciki, don har ƙarin albashi ya musu. Haka ma Umman Sa'ad da danginta sun yi ƙoƙari matuƙa, Madam Shema ma fa ba a barta a baya ba wajen nuna bajinta. 'Yan biyu sun sha kyauta a wurin jama'ar gari. Sa'ad ta ci gaba da zaman wankan jego tare da Ami, tana samun kulawa sosai, don ma wani lokacin ma idan yaran sun tashi cikin dare, Sa'ad na tashi ita ma Amin ke tashi. Sa'ad na ba wa ɗaya nono, ita kuma Ami za ta haɗa wa ɗaya madara, don nonon uwa ba zai ishe su ba. Sa'ad na tare da Ammi har bayan 40, sai da suka yi wata 3 sannan suka fara shirin komawa. Ammi ta samar mata mai aiki domin dai kula da yaron. Yau tsayin wata 3 kenan da rasa Zi da kai, mafi yawa daga cikin 'yan uwa sun tsaya mata, sun taya mama jimamin abin da ya faru, wasu kuma Allah ya ƙara suke mata. A cewar su ƙaiƙayi koma kan masheƙiya ne ya faru da Zi. Ita dai mama a kowane lokaci ta tuna da tilon ɗiyar tata sai ta zub da hawaye, hakan yasa duk idanuwan da suka gama koɗewa ta rasa ma wanda za ta tunkara da matsalarta, domin dai a nemo mata ɗiyarta, ko babu komai ma ta kasance kawai tare da ita yafi bata ma san inda take ba. Yanzu haka duk abun duniya ya biya dame ta, kallo ɗaya za ka yi mata ka san ma tana cikin tashin hankali. To, a gurguje, shekaran twins 1.5 Saɗin ta sake haihuwa, ta samo ɗanta ɗa namiji. Aka sanya masa Imran. Ko wannan haihuwa ba ƙaramin murna yake yi ba bayan shekara 4 masu saurare. Duk inda mutum ya kai ga tunanin Saɗin za ta kasance ta wuce gurin, ta haɗu ta ko'ina, zuciyarta na tsaye ƙyam akan ƙaunar mijinta da yaranta guda uku da Allah ya albarkace ta da samu.
Ta ɓangaren AK ma sosai yake jin daɗin zama da ita saboda yadda take tsantsar kulawa da shi, saboda tana ba shi farin ciki sosai. Ba sa da matsala, idan ma akwai matsala bata wuce ma guri ɗaya ba. Guri ɗaya kuwa shine bai wuce ma yadda take runtse idanuwa ta murza wa zuciyarsa rashin tausayi ba akan baro masa yara da take a gidan ummanta. A duk sanda ma za ta yi ta baro ɗaya daga cikinsu, ko Isan ko Farham, wanda hakan ke masifar ɓata masa rai. Kuma ya sha gaya mata baya son yaransa na yin nesa da shi. Akwai sanda ma ta je yini gidan ta dawo babu Isan, ko zama ma bai bari ta yi ba, gabaki ɗaya ma ya hana ta sukuni. Ya dinga zuba mata ruwan bala'i, ya ce ta koma mata sai ta ɗauko masa yarinyarsa, ta ba shi haƙurin duniya amma ya ƙi. Ta dinga tunanin yadda ma za ta koma ta amso yarinyar. Ganin bata da niyyar komawa ya miƙe a harzuƙe yana huce ya ce, kin san Allah, wallahi ba za ki zauna a cikin gidan nan ba sai ma kin koma ki zo min ma da yarinyata, idan ma ba haka ba a bakacin aurenki. Haka tana ji tana gani ta saka direba ya maida ta, ta ɗauko yarinyar aka samu zaman lafiya. To, duka duka a nan gurin zan dakata don sanin yadda za ta kasance. Sai mun haɗa littafi na kusa da na ƙarshe, wanda insha Allahu na 85 shine na kusa da na ƙarshe.